Musamman kukan ku malamai da yawa za ku ga idan malami in dai na Allah ne kuma ya zo ya zauna domin ya gabatar da darasi ko ilimi ga wasu, ko da a karan kansa ne, yana fara neman yardar Ubangiji da wannan aiki, cewa Allah ya yarda da aikin nan da zan yi, Allah ka amsa mu. Daga cikin addu'o'in da ya kamata musamman ga malami lokacin da ya zauna, da ya za ku ga malamai da dama in suka zauna za su fara shiri, za ku ga wasu har bakinsu leɓɓansu na motsawa, sai sun nemi taimakon Allah, sun kore shaiɗan daga aikin da za su yi, cewa su yi don Allah kuma Allah ya karɓa musu. Daga cikin waɗannan addu'o'i akwai Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alai wa ala walidai wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi zurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Duk da auzi'inin biyu ne, akwai ɗayan Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidai wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. To wannan suna daga cikin auzi'ini guda biyu waɗanda za ka yi riko da su domin ka sami yardar Ubangiji da ƙarshe mai kyau a cikin dukkan ayyukan ibada, musamman da za ka yi ka sami yarda Allah da dacewa a cikin wannan ibada. Domin duk ibadar da bawa ya aikata ta ya zamanto bai yi nufin Allah da ita ba, ko kana so ka birge wasu, man yura'i yura'i Allahu bi, wa man samma samma Allahu bi, wa man yura'i yura'i Allahu bi. Manzo Allah ya tabbata cewa yana cewa sallallahu alaihi wasallam, duk wanda yake yin abu don mutane su ci ba don Allah ba, ladashi ta tsaya ga jin mutane. Duk wanda yake yin abu don mutane su gani don riya ba don Allah ba, ladashi ta tsaya ga wannan ganin mutane. Shi yasa ranar tashin alkiyama akwai mutanen da Allah zai ce a kaɗa su zuwa wutar jahannama. A lokacin da sai su ce ma ya Ubangiji, ai mu mun yi dukkan abubuwan da ka ce mu yi na ibadat, salloli, azumi da duk ayyuka dai na ibada da ayyukan alheri, duk mun yi, mun karanta, mun ilmantar, duk ga shaidu ne ya Ubangiji mun yi. Sai Allah ya ce, a eh kun yi mana, amma da kuka yi dan ma kuka yi? Ba kun yi ba ne dan mutane su ji su ce kun yi, su ce ai babu malami kamar wane. Ba kun yi ba ne dan a gani, dan a ce ku masu yi ne dan mutane su gani, mutanen ba su gani ba. Sai Allah ce to izhabu ila alladhina kuntum tura'un, ku je zuwa ga waɗannan da kuke yin aiki dan su gani ko dan su ji, ko za ku samu wani lada ko sakamako a wurinsu? Babu lada ko mutum ya ɓata ayyukansa, ya ɓata ayyukansa. Shi yasa hatta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake cewa da shi, inji Allah ke cewa da shi, la in asharakta la yahbatanna amaluka wala takunanna minal khasirin. Ya rasulullah, wallahi in kai tarayya da Ubangiji aka yi abu ba dan Allah ba, wannan zai bata maka ayyukan ka ga baki ɗaya, kuma ran tashin alkiyama mutum zai tashi daga cikin asararru, ga ka kayi aiki ba lada dan ba kai dan Allah ba. Musamman ku malamai, musamman ku, ku lura da na tabbata wannan sai ya taba ku wallahi.